Ana zargin wasu 'yan cikin masana'antar Kannywood da kamuwa da ciwon coronavirus, ciki kuwa har da jarumi Ali Nuhu. Kamar dai yadda kuka sani, a yanzu a faɗin duniya babu wani abu da yake tayar da hankalin bil'adama face maganar cutar nan ta zamani, wato coronavirus. To sai dai fa kamar yadda mutane suke cewa wai ana wata ga wata. A jiya ne jarumi Ali Nuhu Sarki ya wallafa wani faifan bidiyo a shafinsa na Instagram, yayin da yake magana akan wani jirgi da aka ce ya taso daga Lagos zuwa Kano, yayin da ya kira ga gwamnatin jihar Kano da ta gaggauta ɗaukan mataki. Jim kaɗan da faruwar wannan al'amari sai kuma gashi gidan rediyon BBC sun wallafa wani labari a shafinsu. Abin da labarin yake nunawa dai shine ana zargin wasu 'yan cikin masana'antar Kannywood da kamuwa da ciwon coronavirus, ciki kuwa har da jarumi Ali Nuhu. Ga dai yadda rahoton ya zo a shafin na gidan rediyon BBC Hausa. Tauraron fina-finan Kannywood Ali Nuhu ya ce hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya za ta yi musu gwajin cutar coronavirus. Ali Nuhu da 'yan Kannywood biyar na cikin taurarin da suka halarci bikin karrama jarumai da aka gudanar a jihar Lagos ranar Asabar 14 ga watan Maris. Gwamnatin jihar ta Lagos ta kira ga duk wanda ya halarci wannan biki da je a yi masa gwajin cutar coronavirus, domin ta gano cewa wani mai ɗauke da cutar ya halarci wannan taro. Za a sami sakamako ranar Laraba. A hirar da ya yi da gidan rediyon BBC ranar Talata da daddare, ya ce jami'an hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya sun je gurinsa yayin da suka buƙaci ya bi su ofishinsu domin yi masa gwajin cutar coronavirus. Kazalika ya ce sun je gurin sauran abokan sana'arsa da suka halarci wannan biki na karrama jarumai. A wani labari mai daɗin ji da gidan rediyon BBC suka wallafa, sun ce kimanin sama da mutum 100,000 ne suka warke daga wannan ciwo na cutar coronavirus. Sai dai kuma duk da haka wannan cuta na ci gaba da yaɗuwa, musamman ma a cikin shugabanni, wanda al'amarin yake tayar da hankalin talakawan Najeriya. A wata sanarwa da gwamnatin jihar Bauchi ta fitar mai ɗauke da sa hannun mai bawa gwamna shawara kan yaɗa labarai Mukutar M. Gidado. Sanarwar ta ba da labarin cewa gwamnan jihar Bauchi ya kamu da wannan ciwo na cutar coronavirus. Hakan ya biyo bayan sakamakon gwajinsa da ya fito. BBC ta sami tabbacin hakan ne ta hannun wani makusancin gwamnan. Sanarwar ta ce a cikin mutum shida da aka yi wa gwajin ƙwayar cutar waɗanda suke jami'ai ne na gwamnan jihar Bauchi, na gwamnan Bauchin ne kaɗai ya nuna cewa yana ɗauke da ƙwayar cutar. Haka kuma shugaban ma'aikata a fadar shugaban ƙasar Najeriya, wato Abba Kyari, shi ma ya kamu da ƙwayar cutar ta coronavirus. Allah muna roƙonka ka gafarta mana dukkanin zunubanmu, Allah kai mana maganin wannan masifa da ta taso mana. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.